A bisa irin ɗa mai ido da sababbin dokokin nan da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa ke haifarwa, rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta yi nasarar ceto wasu mutane su 11 da ke a garin Magamin Tandu a ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, da kuma ƙarin wasu mutane su huɗu da ke garin Magarya a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da ke jihar nan. Da yake yi wa manema labarai bayani, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Ayuba Elkana, ya ce ita dai wannan gagaruman nasara an same ta ne biyo bayan irin matsatsin da aka sanya wa 'yan ta'adda na rashin abinci da kuma man fetur da rashin sabis ɗin wayar salula, da kuma irin gagarumin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke ci gaba da yi na kawar da ayyukan ta'addanci a cikin jihar nan.
Bayan sun shiga cikin daji sun taka zuwa kilomita 30, sun rasa yadda za su kira 'yan uwansu su kawo musu mai, su kawo musu abinci. Shi yasa sojoji da suka bi su cikin daji da 'yan vigilante suka yi nasara a kansu, suka kashe su, sannan suka kawo wannan mutanen suna nan lafiya, ko kuma ba biya ba.
Da yake zantawa da manema labaru, ɗaya daga cikin wanda aka yi nasarar cetowar ya bayyana irin halin da suka shiga a yayin da suke hannun 'yan ta'addar, ya kuma yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara bisa jajircewarta wajen yaƙi da wannan mummunan lamari.
Ba mu kai daba ba, muna tafiya ne don ba mu isa daba ba. Kan nan babu wani abinci wanda muka ci illa geron da muka gani bisa hanya na wanda ko an girbe ko mina ne, mu ganin su suna ɗauka suna gwaigwai geron. To shine cikin kuma wani sai ka ɗauko ka miƙa wa ɗan uwanka ta baya ya gwaigwaya, shi ma ya miƙa ma, don hannun mafiyanci duka ɗaure suke.
A nashi ɓangare kuwa, muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda bayyana godiyarsa ya yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuma yi godiya ga gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad.
To Allah ya taimake mu bisa ga wannan tsari da gwamna ya kawo, an samu kuɓutar da su. Wannan aiki ya yi sosai kuma ya yi kyau.
Waɗanda dai aka yi nasarar cetowar yanzu dai haka an kai su domin a duba lafiyarsu, wanda kuma daga baya a haɗa su da iyalansu. Bello Sani Maradun.